Ɗaruruwan manyan jami'an hukumar Nijar da jakadun ƙasashen waje da na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, 'yan uwa da abokai da iyalai ne suka hallara a farfajiyar fadar shugaban ƙasar Nijar da hantsin yau Alhamis 21 ga watan Yuli domin yi wa marigayi Sanusi Jaku bankwanan ƙarshe.
Sanusi Tambari Jackou, illustre Nigérien, tu as droit à tous les honneurs possibles.
Tsohon Firaminista Dr. Hamid Algabid kenan lokacin da yake jawabi a gaban gawar Alhaji Sanusi Jaku, yana mai cewa Sanusi Tambari Jackou, fitaccen ɗan Nijar, ka cancanci samun dukkan wata karramawar da ta dace. Ya kai Sanusi, ka tafi ka bar mu, ka rasu kana da shekaru 82 sakamakon rashin lafiya. Ka auri matarka Francoise a ranar 19 ga watan Disambar 1964 a garin Dijon na ƙasar Faransa. Kun haifi 'ya'ya mata biyar waɗanda suka hada da Rakiyatu Christel da Hadiza da Maimuna da Safiyatu da Nafi. Kana da jikoki 22 da tattaɓa kunne da dama. Sanusi, a lokacin da kake raye mutum ne jajirtacce mai son mutane.
Tu as été de ton vivant un homme très dynamique, affable et social.
Shugaban ƙungiyar fafutuka ta MPCR Nuhu Muhammadu Arzika, wanda a wani lokaci wasu ke kallon sa tamkar wani magajin Sanusi Jaku akan maganar feɗe gaskiya ko maɗacinta, ya yi min bayani akan halayyar wannan fitaccen ɗan siyasa.
Sanusi gurin shi da kokowa shi, kowane 'yan Nijar na gabas da na yamma, na kudu da na arewa, kowa a ɗauke shi daidai wa daidai a matsayin shi na 'yan Nijar. Ka a sa wani ha'inci da bara bara da son kai. Su wanda suke lalatan nan, shi Sanusi yana dénoncer abin da suke, su suke son su nuna Sanusi kamar da wani hankali. Yanzu an haɗa nan ga jika 22 gare shi, cikin jikokin na 22, daga ɗiyan Sanwayawa sai ɗiyan Zabarmawa sai ɗiyan Bare-bari sai ɗiyan Buzaye sai ɗiyan Hausawa. Kenan cikin gidan Sanusi akwai 'yan Nijar, kowa na cikin gidan shi.
Tsohon ministan haɗin kan ƙasashen Afirka, tsohon ministan ilimi mai zurfi, wanda ya wakilci al'umma a majalisar dokokin ƙasa sautari ba idan aikinsa na malamin jami'a. Mutuwar wannan tsohon masanin tattalin arziki kuma ɗan gidan sarautar Kornaka babban rashi ne ga jama'ar Nijar.
Sunana Ali Suf. Allah yake kayan shi, ya kuma karɓi ko kayan shi, amma gurbin da zai ya bari to gaskiya zai wuya a cikin shi, saboda Sanusi Jaku shi shine uban talakawa, shine mai kishin ƙasa. Kuma ko kai wane ne, in kai rishin gaskiya, Sanusi Jaku zai gama gaskiya. Ko yana tare da kai, ko kai dan adawa ne, ko kai tare kuke da shi, shi dai in aka yi abun da dai wanda ba na rishin gaskiya ba ne, to gaskiya ko bai yi magana ba, a zuciyar shi ba zai ji daɗi ba.
A tsawon rayuwarsa Sanusi Jaku ya bakunci gidan yari sau 26 saboda dalilai masu nasaba da faɗin albarkacin baki, inda a wani lokacin ya shafe shekaru kusan 12 a garkame a kurkuku a zamanin gwamnatin mulkin Kanal Seyni Kountché. Ya rubuta littattafai da dama, ya kuma kafa jaridu masu zaman kansu akalla uku, waɗanda suka hada da La Roue de l'Histoire da L'Arbre à Palabre da L'Essence de l'Histoire. A ƙarshen taron karramawar da aka shirya a hukunce domin marigayi Sanusi Jaku, ɗimbin jami'ai da makusanta daga nan Yamai sun yi masa rakiya zuwa garin Kornaka inda aka yi jana'iza.